Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala rasulillah. Suna na Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda yau za mu yi shiri na musamman da tare da farfeso na farko a mata daga Giwa Local Government. Malama, za mu so ki gabatar da sunanki.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Maryam Abdu. I'm an associate professor at Department of Business Administration, Kaduna State University. Kuma ni ce director na Consultancy Unit, Directorate of Consultancy Unit na Kaduna State University, wato KASU Consult. Ina da degrees guda huɗu a business administration. I'm a fellow, ina fellow about seven institutes. Nigerian Institute of Management, Institute of Corporate Administration, Institute of Management Consultants, Chartered Institute of Educational Practitioners, Institute of Business Diplomacy and Financial Management, Center for Educational Research and Development. So ni fellow ne a wannan guda bakwai din. I'm a council member of the Nigerian Stock Exchange, sorry, Nigerian Institute of Management. I'm a council member in a council ɗinsu yanzu. I'm a member na professional academic body, Academy of Management, shine the highest academic body in Nigeria. I'm a member of one academy ɗin. Kwanan nan na zama stockbroker, Chartered Institute of Stockbrokers. Da na zama stockbroker, ina kyautata zato ni ce ta farko mata mace musulma arewa bahaushiya a Najeriya gaba ɗaya. I'm a management consultant, ina da license, a management consultant. So abubuwa da yawa da duka shi nan dai muna da muna kai.
Masha Allah. Malama, za mu so a daidai wannan gaban mu ji tarihin rayuwanki, wanda tun da aka ce ke ne ta farko, misali mutane za su ji mamaki, to ya rayuwanki ya kasance tun daga tasowa har zuwa aka kawo wa'innan matsayi da ake riƙe da su?
Gaskiya in ka duba akwai abubuwa da yawa da nake ni ne na farko. In na tashi zana maka suna da yawa da za a ce ni ne na farko. Rayuwar mu dai an taso da mu cikin rayuwa mai kyau, mai tarbiyya, mai discipline, karatu da kuma dedication da kuma respect, muna respect mutane, haka aka taso da mu. So rayuwa ta tun daga farko har wa haka, alhamdulillah. Zan ce alhamdulillah, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu tsawon rai, ya ba mu iko mu aikata duk abin da muke yi. Rayuwa na a yanzu shine ya fi sa ni ina abubuwa da yawa, ina abubuwa da yawa. Ni kaina ina ce, na ce Allah da ikon Allah nake duk abin da nake yi. Um, Allah ne ba ni ikon yin wannan. Ina koyarwa, ina supervising projects, ina attending to administrative duties a makaranta, ina other professional activities, ba abin da ba na yi. Ba abin da ba na yi. So kawai nakan ce wallahi Allah ne kawai ba ni ikon yin wannan. A yanzu haka ina koyarwa, ni associate professor ce. Ina koyar da undergraduate students, ina koyar da postgraduate students, wato masu masters kenan, MSc, MBA, duk wani professional masters ina koyarwa, ina koyar da PhD students. So banda haka kuma ga meeting, meeting, meeting.
Wato, malama, za mu so tarihi ne tun daga makarantar da aka fara
zuwa yanzu. A ƙasan waje na fara karatu. Na fara karatu a primary a Geneva, a Switzerland. Muka yi shekara 3, na dawo nan na ci gaba a Capital School na ƙarasa. Da na gama Capital School sai na tafi Dala, Government Girls College Dala. Da na gama kuma na tafi Turai. Na je na yi A levels, O levels. Da na dawo sai na shiga jami'a Ahmadu Bello University. Na yi degrees na guda huɗu. BSc Business Administration, MBA, MSc da PhD Business Administration. Na je na yi bautar ƙasa a Ogun State.
Wani guri ana kiran shi Ago Iwoye. Na yi bautan ƙasa. Tsakiyar Yarbawa. Tsakiyar Ijebu.
Na'am.
Da na yi bautan ƙasa, sai na zo na fara aiki a nan Kaduna Investment, Kaduna Investment and Finance Company Limited. So da na gama aiki a nan, bayan na gurin shekara goma sha kamar biyu, uku, 13 haka, na yi resigning as a senior manager investments. Sai na dawo jami'a Kaduna State University na fara koyarwa. To har yanzu ina nan a jami'a kuma ni malama ce.
Na'am. Masha Allah, malama, za mu so mutane za su so su ji shin a wannan karatuttuka da aka yi, shin ma shekaru nawa kike da shi?
Ai ba na faɗin shekaru na saboda na faɗa ba a yarda da ni, so ba na taɓa faɗin shekaru, ba na faɗin shekaru na. But amma muna iyakacin ƙoƙarin mu, muna koyar da yara, muna ilmantar da su, muna duba halayen su, muna duba karatun su. Ina wato ɗalibai na duk inda na je abin yana bani mamaki da ake suke cewa sun ji daɗi ƙwarai, sun koyi sun abubuwa da yawa gurina. So abin gaskiya alhamdulillah, dama abin da muke so kenan. Abin da muka koya muku ku je ku aiki da shi. Kuma koya ma ba wai lalai ilimin karatu ne ba, hatta ma yadda mutum zai kasance, yadda zai behave a rayuwar shi, shi ma duk part of tarbiyya ne. Ba wai karatu kawai ba. Yadda zai behave, tashi muna koya musu yadda za su zama responsible. Zan haɗa da turanci, su zama responsible people a society. Saboda abin da muke buƙata kenan a society.
To, malama, za mu so mu ki ɗan janyo hankalin al'umma akan muhimmancin ilimi da kuma faɗaɗa karatu shi kanshi.
Gaskiya zan ba da shawara, ya kamata ƙwarai ka tashi, ilimi yana da muhimmanci sosai. Wato in ka duba tsarin Najeriya gaba ɗaya, za ka ga cewa muna da ƙwaƙwalwa, 'yan arewa muna da ilimi, muna da ƙwaƙwalwa. Amma ne matsalan mutane da yawa ba su iya zuwa karatu. So kaga ya zama waste. Ya zama waste. Abin da ya sa 'yan kudu suka fi mu saboda sun yi karatu, sun yi karatu kuma sun je sun fara ayyuka. To kaga mu kuma arewa sai ba mu yi wannan ba. Mata ma sai kaga mata kawai daga sun gama secondary school shikenan an yi aure, shikenan abin nan. Ba a ce mace kar ta aure ba, amma ta ci gaba da karatu ta zama wani abu. Muna so mu ga mata sun zama likitoci, sun zama malamai, sun zama engineers, sun zama abubuwa da yawa. So kaga idan aka yi ilimin nan, aka karatun nan, yanzu mun zo wani era ne a rayuwa because ina na yi da yawa aiki da yawa akan Nigerian economy. And kuma mun zo wani rayuwa ne wanda kaga babu ayyuka. Babu ayyuka ko kaɗan. Yara suna gama makaranta ba su da abin yi. To kaga akwai damuwa.
Wannan.
Akwai damuwa. Shi yasa kaga abubuwa da yawa sun tashi mana tsaye a ƙasar nan. To yana da kyau, ni nakan ce mutum ya yi ilimi. Ni ɗalibai na in na ce su karatu, ba wai na koya musu ne su je su yi sabulu, wannan kowa zai iya yi. Na koya musu ne su tashi su nemi sana'a, su ba wai sai siya da Su dogara da kansu su yi wani abu.
Su dogara da kansu.
Ka gane? To abin da nake so in ga ɗalibai na suna yi kenan. Su zo su haɗu su kaɗai su yi wani business gabaki ɗaya. Ba wai sai lalai sun yi aikin tela ko kowa zai iya wannan ba. Ni ba abin da ke koya. Ina koya musu ne su tashi tsaye su kafa kamfani. Su yi abin da za su zai taimaki al'umma. Kaga su kansu za su samu aiki, za su samu abin yi, kuma za su employ waɗansu.
Za su samu aiki na sannan wasu Wannan.
To kaga economy zai improve.
Ƙwarai da gaske.
Ba za a da because in ka duba economy ɗin Najeriya da economy ɗin Turai, za ka ga cewa portion da yawa suna aiki ma kansu ne, ba suna aiki ma gwamnati ba. Businesses ne suke ma kansu, suna ma aikin su, suna aiki. Za ka iya noma, za ka iya abubuwa da yawa. So abin da muke so kenan matasa yanzu. Yanzu unfortunately mun zo mun samu kanmu cikin wani hali ne mara daɗi. Da masu shaye-shaye ne, ga kuma wani abu shi kidnap, wanda ba shi ma da hankali, ba shi ma da fasali. Ga robbery, duk dai ga su nan, especially shaye-shaye nan, which is babban illa.
Ga shaye-shaye.
Ni ban ga dalilin da ya sa mutum zai fara shaye-shaye babu. Babu. So ilimin karatu gaskiya na da muhimmanci sosai. Nakan ce musu, nakan ce, ka gani da ka gani nan, ba na bin kuɗi. Ba na bin, sai dai kuɗi ya bi ni, ba na bin kuɗi. Saboda mutum ya shiga cikin wahala. Misali kamar yanzu ka zo ka kafa aiki, kana wani abu. Idan abun nan na da kyau, za a neme ka.
Ƙwarai.
Ka Gane me nake nufi?
Na.
Za a neme ka ko ma me kake yi.
Ba sai ka kai kanka ba.
Kowane sana'a kai ba sai ka kai, za a neme ka. Kuma in kai abu da kai da kyau, mutane sun dinga neman ka kenan saboda sun yarda da kai. To kaga baka nemi kuɗin zai bi ka, baka nemi kuɗi ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Amma in kai ne nan kai nan kai can kai can kana neman, sai ka ga baka yi ma abin da ke ba. Kayanka da kanka shi zai selling ɗinka.
Ka inganta.
So kowane business ka tashi ka yi, ka san cewa ka yi shi da tsoron Allah, ka san cewa ka yi shi da kyau. So ilimin yana da muhimmanci. In mutum ba yana da ilimi ba zai iya irin wannan abubuwan nan ba. Akwai technicalities da yawa. Yanzu mun zo issue ɗin yara da yawa sun gama makaranta ba ayyuka. Gwamnati suna cewa ba su da kuɗin biyan ma'aikata. To me yasa mutum yanzu ba zai tashi da kanshi ya fara wani abu? Ka gane me nake nufi?
Na fahimta.
So yana da kyau mutum ya je karatu, in ma engineering zai je yi, idan architecture zai je, idan law zai yi, ko ma dai wani sana'a zai je yi. Shi yasa jami'in makaranta yake da muhimmanci. In ka je ka karanta law, ka tafi kotu, ka je ka taimaki mutane. In ka engineering, ka san inda za ka yi, ba sai ka ma gwamnati aiki ba. In accounting ka duk dai gashi nan, da kowane sana'a gashi nan, kowane ɓangare gashi nan.
Kowane ɓangare.
So gaskiya ina kira ga matasa yanzu, ina roƙonsu su tashi su yi karatu, su yi ilimi, su nemi abin yi. Kar a yi shaye-shaye. Shaye nan kashe suka za su kashe kansu ne kawai. Ba abin da zai musu. Shaye-shaye nan ba zai kai su ko ina ba. Ba zai kai su ko ina. Ni na kan ce da mutum da yake shan giya da mutum da yake shan abu, babu yadda zai abinci tafi daidai.
Ba zai tafi.
Ba zai taɓa tafiya daidai ba. So in mutum zai iya avoiding wannan as much as possible, zai kyau. Kana karatunka, kana karatunka, sai ka gama Allah ya ɗaukaka ka ya baka wani abu.
Wannan haka.
To amma baka karatun ba, ka tsaya kana kawo wasu rayuwanka kenan, ka zo dai ka ce me ka zo kai, ba amfani.
Zai ba. So muna taya ki murna da wannan matsayi da ake kai, kuma muna addu'an Allah ya sa mutanen mu su kula cewa ilimi ba abun a bar shi haka nan kawai ba ne, kuma ko ya ka samu, idan an samu wani dama a yi ƙoƙari a ɗan ɗaga gaba, a je mataki na gaba. To muna a madadin shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, muna taya ki murna, kuma Allah ya ci gaba ma rayuwa albarka, Allah ya yi jagora, Allah ya sa a fi haka.
Na gode ƙwarai. Na gode.
To a huta lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.